Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ka taɓa jin bala'i irin wannan tamprint a kabari? Wato wani mutum ne a ƙasar Misira. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi arziki mai tarin yawa. Allah ya azurta sa da dukiya mai ɗumbin yawa. Sai kamu da rashin lafiya. Sai fahimci cewa rashin lafiyan nan nasa mutuwa zai yi, zai bar duniya. Ya fahimci cewa rashin lafiyan nan ba na tashi ba ne, mutuwa zai yi. To yana da 'ya'ya maza guda huɗu, 'ya'ya mata su ma guda huɗu. Sai kira 'ya'yan nasa, sai musu wasiya. Yace rashin lafiyan nan nawa ina jin kamar ba na tashi ba ne, amma ina muku wasiya, idan na rasu don Allah ku haɗa kawunanku, ku haɗa kawunanku, ku tausaya wa junanku, kada ku yarda da abun da zai raba tsakaninku, ku so juna, ku tausaya wa juna. Yawa ‘ya'yansa wannan wasiya ɗin. To bayan kwanaki kaɗan da ya musu wannan wasiyan, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗauki ransa ya mutu. Wato da mutumin ne ya mutu, ‘ya'yansa sun shiga cikin tashin hankali saboda shakuwansu da mahaifinsu da kuma ƙaunar da mahaifinsu yake nuna musu, suka shiga cikin tashin hankali, suka yi kuka iya kuka. To amma babban cikinsu ya fi kowa kuka, saboda ya fi su gabaki ɗaya shakuwa da uban, ya fi kowa kuka, kai sun da aka ji tsoro ma kada ya illatu saboda yawan kukan da yake yi saboda mutuwan mahaifin nan nasu. To kai dai aka zo aka shirya mahaifin, aka yi masa wanka, aka sa sa alikafa ne, aka masa sallah, aka kai sa magabarta. To bayan an kai sa magabarta, an binne sa. Bayan an binne sa, sai ɗan nan nasa babba, wanda ya fi kowa shiga tashin hankali saboda mutuwan wannan mahaifin nasu, babban ɗan, sai ce shi fa yana so zai shiga cikin kabarin nan ya zauna daga shi sai mahaifinsa, ya yi masa bankwana na ƙarshe, sannan kuma ya sake tabbatar da cewa fa an fuskantar da mahaifin nan nasu alƙibla. Shi yana shakka kamar ba fuskantar da shi alƙibla ba. Wani zai iya tambaya kamar ya zai shiga cikin kabari? Wato a ƙasar Laraba, musamman ƙasar Misira, su kabarinsu ba irin namu ba ne, saboda suna da ƙarancin fili, sannan kuma ƙasansu bai da ƙwari. Abin da suke yi shine, wato gini za a yi a ƙarƙashin rami, gini adi kamar ɗaki haka za gina, amma a ƙarƙashin ƙasa. Gini haka za a yi, wato normal ginin da ka sani za a yi, amma a ƙarƙashin ƙasa haka. To idan mutum ya mutu, to sai a gangara da shi wannan ɗakin da aka gina a ƙarƙashin ƙasa ɗin, wato sai a ajiye gawan, ajiye gawan suke su fuskantar da shi alƙibla, su ajiye su fuskantar da shi alƙibla. To idan wani ya mutu a family kuma haka za a ɗauko shi a zo a ajiye shi kusa da na farkon. To bayan watanni ko shekaru, idan sun rididdige, ma'ana ƙashinsu ya rididdige, likafani ya abin nan, sai a zo a kwashe a sa a gefe. Idan wani ya mutu kuma a zo a sake sasa. Haka suke yi. Wato gini ne normal za yi kamar ɗaki, amma a ƙarƙashin ƙasa. Ni da kaina na taɓa shiga na ga wannan. To idan an sa mutum, to akwai wani murfin da za a yi, sai a danne da wannan murfi ɗin. To shi fa wannan babban ɗan, almuhim ya ce dai zai shiga kabari ya sallami babansa, sannan kuma ya tabbatar da cewa fuskantar da baban alƙibla. Aka ce kai ne babban ɗan shi, bismillah, shikenan shiga. Za raka shi? Ce a'a, ni kaɗai nake son shiga, ina son yi wa babanmu sallama na ƙarshe. To an san inda yake ƙaunar baban nasa da kuma shakuwarsu da mahaifinsa. Aka ce a shikenan. Bile kuma ga kukan da yake taika da bakanta masa da aka ce a shikenan, shiga shiga. Ya shiga wato kabarin mahaifinsa. Ana jiransa minti 1 bai fito ba, minti 2 bai fito ba, minti 3 har minti 5, minti 10, har rubu sa'a, minti 15 aka ga bai fito ba. Nan ne fa aka ce ha a je a leƙa ga lafiya kuwa. Ana shiga sai aka same sa ya mutu kusa da mahaifin nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a nan bala'in yake ba, ba a nan bala'in yake ba. Sai aka samu ashe ya shiga cikin kabarin nan da wani takarda na bogi. Wato mahaifinsu yana da wasu manyan benaye ne, yana da wasu gini na manyan benaye. To shine sai ya rubuta takarda na bogi cewa fa mahaifinsa ya sayar masa da wa'annan benaye ɗin.
To amma wannan takardar ai ana bukatan thumbprint na wato mahaifin nasu, ana bukatan thumbprint na mahaifinsu. To shine wai ya shigo cikin kabarin nan da tawada na thumbprint, ya zo ya buɗe likafanin mahaifinsa, ya fito da hannun mahaifinsa na dama, ya liƙa a thumbprint ɗin nan, ya liƙa a takarda. Ya gama lilliƙawa, ya gama komai, ya ɗauki takarda zai fito, sai kawai mala'ikan mutuwa kuma zai tsare sa, ya mutu a cikin wannan kabari ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ganda kuɗayi da son duniya ya kai sa da zalunci. Shi yasa ƴan uwa, duk lokacin da za mu saba wa Allah mai girma da ɗaukaka, mu sa wa kanmu cewa fa za mu iya mutuwa a wannan lokaci ɗin. Duk lokacin da kai niyan saba wa Allah, ka tuna fa mutuwa baya sallama, koyaushe mutuwa zai iya zuwa maka. To ka tuna lokacin da kake saɓon Allah ɗin, mutuwa zai iya riskar ka. Domin shi ma wannan bai taɓa zaton cewa zai mutu a kabarin nan ba, amma mutum ya zo ya riske sa. Don haka kada rufin asirin Allah da ɗaga maka kafan da Allah yake ya ruɗe ka. A koyaushe ka tuna cewa mutuwa zai iya zuwa maka. In ka tashi saɓon Allah, to ka tuna cewa fa mutuwa zai iya riskan ka a wannan lokaci ɗin. Ina fata kun gane. Sannan kuma zalunci na daga cikin laifin da Allah yake gaggawan kama mutum, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisin da na cikin Sahihul Jami'. Manzon Allah ce: "Walaysa shay'un a'jala uqubatan min adh-dhulmi." Manzon Allah ce ba abin da Allah ta'ala yake gaggawan kama mutum kamar zalunci. Ku da Allah ta'ala ya gaggawan kama wannan mutumin, ya yi nufin zai zalunci ƴan uwansa, Allah ta'ala ya gaggawan kama sai tona masa asiri. To haka Allah ta'ala ke gaggawan kama azzalumi. Zalunci bala'i ne, musiba ne, na daga cikin laifukan da tun duniya Allah yakan kama mai ita, ya wulakanta sa, ya tona masa asiri. Wannan ma idan Allah ya nuface sa da alheri kenan. Idan Allah bai nuface sa da alheri ba ma, haka za a ƙyale sa ya gama rayuwarsa lafiya lau, sai ya je lahira tukunna a damƙe sa damƙa na cikakkun laifukansa. Don haka yan uwa, mu kiyayi zalunci. Zalunci na daga cikin laifin da Allah yake gaggawan kama mutum. Ku da Allah ta'ala ya gaggawan kama wannan mutum da ya nufin zaluntan yan uwansa. Ubangiji Allah kare mu, Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.